Kwana 30 ne a cikin kwanaki 360 na shekara. To kun ga don mutumin da ya san sauƙi, to ya san wannan sauƙi ne daga Allah subhanahu wata'ala. Allah bai ga dama ya ce mu yi azumin wata 3 ba, bai ga dama ya ce mu yi azumin rabin shekara ba, amma sai ce mu yi azumin wata ɗaya tak daga cikin watanni 12. Allah mun gode. Wannan sauƙi ya kamata duk musulmi ya yi ma Allah godiya, ya ce Allah mun gode. Haka muka saba samun sauƙi daga Allah subhanahu wata'ala. Mu ɗauki misalin sallah. Sallah da 50 aka ce mu dinga yi, 50, amma tun kafin a zo a fara 50 ɗin aka rage ta, ta koma guda 5. Allah mun gode, Allah mun gode. Da sallah 50 muke yi, da duk minti 25 sai an tada sallah, duk minti 25 sai an tada sallah. Amma yanzu ka duba sauƙin da muka samu. Yaushe rabonka da ka yi sallah? Tun asubahi, tun asuba da ka zo kai sallah. Ka duba harkokin da ka yi zuwa yanzu da ka zo sallar juma'a, awa nawa ka yi kana harkoki? Allah mun gode. Ka duba daga nan ba za su sake kiranka ba sai la'asar, a sake baka dama ka je ka yi harkoki, sannan a sake kiranka magariba, daga nan sai isha, kuma sai a sallame ka, sai ka je ka yi ta bacci har baccin ya ishe ka, ka tashi. Ba a kira sallah ba, ba a kira ba, ka duba agogo akwai sauran dare. Allah mun gode. Sannan ka tashi a kira ka asubahi. Ya kamata mu rinka lura da irin wannan sauƙi. Allah ya halicce mu ne domin mu bauta mishi. Inda mun ga dama, inda ya ga dama sai sanya mana bautar babu hutu. To Allah maɗaukaki yana cewa yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Allah shi da kansa ya tunatar da mu sauƙin da ya mana akan azumi. Sai Allah ya ce ya yi mana sauƙi ne domin yana son mu da rangwame, baya son ya takura mana. Yau idan kana ganin azumi akwai wahala, to baka gode ma Allah ba, baka gode ma Allah ba. Kai ba mai godiya ba ne, kuma kai ba mai sanin alkhairi ba ne, baka san sauƙin da aka yi maka ba. Yau idan kana ganin sallah guda 5 tana da wahala, ba ka iya nutsuwa ka yi ta a cikin nutsuwa, to kai ba mai godiya ba ne, baka gode ma Allah ba. Yau idan kana ganin zakka da aka ci gaba da kashi 1 cikin 40, kana ganin ya yawa, kai ba mai godiya ba ne, baka gode ma Allah ba subhanahu wa ta'ala. Yau idan kana ganin aikin hajji so ɗaya a rayuwarka shine wajibi, kana ganin ya yi yawa, to kai ba mai godiya ba ne, baka gode ma Allah ba subhanahu wa ta'ala. Ma ja'ala Allahu alaikum fi dini min haraj. Allah ce bai sa muku wata wahala a addini ba. Duk abin da zaka ɗaga na addinin musulunci, an har ka ce ga wani abu yana da wahala, To daman baka shirya ma addinin ba ne, baka shirya ma ibadar ba ne. In dai ka yadda kai bawan Allah ne, za ka bauta ma Allah kuma aljanna kake nema, wane mutum? Allah ka ba mu aljanna. In dai ka shirya ma ibada, kana neman gafara, kada a sa ka a wuta, a sa ka aljanna, to kai ka san an maka sauƙi, ka san an maka sauƙi. Nawa ake gina gida a duniya ma? Mutum nawa ne yake da gida a duniya? Ya kake ji ran da ka gama ginin gidanka? Ya ake jiye maka ka ce ga gidanka nan ka gama ginawa na duniya, ina kuma ga gidan aljanna? Saboda haka mu dinka lura da sauƙin da Allah madaukake mana. Azumi Allah bai ce mu yi shi awa 24 ba, sai aka sanya mana shi a cikin rabin yini, kafin rana ta fito da faɗuwar rana, da daddare ka sha shagalinka. Allah mun gode. Inda Allah ya ga dama sai sanya mana irin na Yahudawa, sanya mana irin na Yahudawa. Idan lokacin buɗe baki ya yi, idan ka kuskura ka yi bacci, to ba za ka sake cin abinci ba, sai dai ka wuce da azumin gobe. Amma da aka fara mana wannan, ko shekara ɗaya ba a yi ba, aka za mu sha wahala, sai aka canja mana shi. Ka ce a wani sahabi ya yi azumi ya dawo a gajiye, ana shirin za a sha ruwa sai bacci ɗauke shi. An samo abinci da zai ci kuma gashi ya yi bacci, saboda haka ba daman ya ci. Washe gari ya suma saboda shan wahala, Allah ya ce a ɗauke shi, a ɗauke, a dinga ci. In ka yi bacci ka farka ka ci, in ka tashi cikin dare ka ci, kafin alfijir za ka ɗauki azumin gobe ka ci, kuma in ka ci ma za a baka lada. Allah mun gode. Allah mun gode. Abu na biyar shine falalan azumin watan Ramadana. Azumin Ramadana yana da alkhairi mai yawa da ake samu. A ce ga wani aiki da za ka yi shi, za ka samu alkhairi mai yawa, to ka ɗauki abun a haka. Galibi mun fi sanin alkhairin duniya, ba mu fiye sanin alkhairin lahira ba. A ce ga wata kwangila ko ga wani kasuwanci an kai za ka ci riba da yawa, to mun fi sanin wannan. Amma kasuwancin lahira, tunda ba ganinsa ake a hannu ba, to da yawa ba su san daɗin cin kasuwancin lahira ba. Gwargwadon ƙarfin imaninka da fahimtar addininka, gwargwadon yadda kake fahimtar wato ribar lahira. Yasa sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam suka fi kowa morewa. Yanda ka san daɗin kuɗi, to su kuma haka suka san daɗin lada, daɗin lada. Sau da haka akwai falala a cikin Ramadana. Na farko shine akwai gafara. Allah zai maka gafara idan ka yi azumin Ramadana. Abu Huraira radiyallahu anhu ya ruwaito hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa as-salawatul khams, salloli guda biyar suna kankare zunuban da ke tsakaninsu, ƙananan zunubai. Idan kai sallan azahar, to zai kankare maka zunuban da ka aikata daga asubahi zuwa azahar. Idan kai sallar la'asar, zai kankare maka zunuban da ka aikata daga azahar zuwa la'asar. Idan ka yi magariba, zai kankare maka zunuban da ka yi daga la'asar zuwa magariba. Idan ka yi isha'i, zai kankare maka zunuban da ka aikata daga magariba zuwa isha'i. Idan ka tashi da asuba ka yi sallar asuba, Allah zai kankare maka zunuban da ka aikata daga isha'i zuwa asubahi. Kaga kenan baka zama da zunubi kenan. Sannan sai ce wal jumu'atu ila al jumu'a, haka tsakanin juma'a da juma'a. Idan ka zo kai juma'a yau, to duk ƙananan zunuban da ka aikata daga juma'a da ta wuce zuwa juma'a ta yau, to an kankare maka su. Sai ya ce wa ramadanu ila Ramadan, haka Ramadan zuwa Ramadan. Idan ka yi azumin Ramadan na bana, Allah ka ba mu iko, to za a kankare maka zunuban da ka aikata tun daga wancan Ramadan na bara zuwa wannan Ramadan na bana. Saboda haka mu 'yan gatan Allah ne a ƙarƙashin jagorancin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka wannan alkhairi ka dinga tunano shi. So idan ka samu dama ka yi sallah zuwa wata sallah, ga irin alkhairin da kake samu. Idan kai juma'a zuwa juma'a, ga irin alkhairin da kake samu. Idan kai Ramadana zuwa wata Ramadana, ga irin alkhairin da kake samu. Wannan hadisi ne wanda Imamu Muslim ya fito da shi. Amma wannan dama ana baka ne idan stunibatil kaba'ir, an baka aikata manyan kaba'irai. Idan kai ba mazinaci ba ne, Allah ka tsare mu, za ka dinga cin wannan riba ɗin. Amma kai mazinaci ne, a'a, ba za ka ci wannan ribar ba. Shi wannan riba ana kankare ma wanda baya aikata manyan laifuka ne. Ba ka shirka, to za ka ci wannan garaɓasa ɗin. Ba ka luwaɗi, Allah ka tsare mu, za ka ci wannan garaɓasa ɗin. Gani? Ba kya yin maɗigo, za ki ci wannan garaɓasa ɗin. Ba kya zuwa gidan boka, za ki ci wannan garaɓasa ɗin. Amma in kina zuwa gidan boka, da zunubin gidan boka da manyan zunuban da ƙananan duk suna nan suna jiranki. Allah ka tsare mu. A wani hadisi har ila yau, shi ma daga Abu Huraira, Allah ya da shi, wanda Imamu Ahmad ya fito da shi, ya ce man sama Ramadana imanan wa saba gufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Wane mutum? Duk wanda ya azumin wata Ramadana yana mai imani, wanda shi musulmi ne, ya yi imani da Allah, domin shi kafuri ba a ba shi lada saboda bai imani da Allah ba. Shi sa a musulunci ba ka fara yin aiki a baka lada sai ka tabbatar da la ilaha illallahu Muhammadu Rasulullah. Shi sa ake ta ƙoƙarin wannan kalma kar ta samu matsala. Duk ƙoƙarin da za ka yi a matsayinka na musulmi, kada wannan kalma ta rushe, domin idan ta rushe to aikinka ya rushe gaba ɗaya. Ita ce fila na aikinka. Idan ta rushe to ya rushe gaba ɗaya. Yanzu masu rusa gida idan suka dunguri fila da ya riƙe gidan, Suka karya shi, mai gidan zai yi sauka kawai zai yi. To ka ringa kiwon la ilaha illallah, kar ka yadda da abin da zai rusa maka la ilaha illallah. Duk abin da ya shafi shirka, ka yi ƙoƙarin ka ɗauki mataki a kansa, domin duk wahalar da ka yi, ko shekara nawa kai kana ibada, to shirka za ta rusa maka wannan fila taka ta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Saboda haka babu abin da za ka ƙoƙarin kiyayewa irin wannan. Ba yawan sallah ba, ba yawan karatun Alkur'ani ba, a'a, yanda kake a matsayin musulmi jiya, yau ma musulmi ne kai ko ka rusa? Idan kai wasa akan neman abin duniya, sai ka zo ka rusa. In ka rusa kuma, duk aikin da kai ya rushe. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Ya tashi daga aiki, komi da kai ya rushe. Allah ka tsare mana la ilaha illallah ɗinmu. Saboda haka wannan shine babban aiki. To shi sa shi kafuri ba a bashi lada, saboda bai ma tsaye da ita ba daman, ballantana tunanin ta rushe ko bata rushe ba. To tsayawanta shine tsayawan ayyukanka. To shi sa aka ce imanan, imaninka yana nan, la ilaha illallah ɗinka yana nan,